Mu musamman ma ni, billahi alladhi la ilaha, akwai lokacin da saboda wasu ayyukan da nake yi nakan kai azahar ban karya ba. Kai, billahi alladhi, yau sai da na kai ƙarfe 2 ban sa komai a bakina ba tun safe. Hidiman wannan addini ne da musulunci. Wallahi tallahi ina ƙarya Allah na sai da kai ƙarfe, ba kuma azumi nake yi ba, sai da kai ƙarfe 2 ban sa komai a bakina ba. Kuma kai ne kai so ba mu da aikin yi? To ga mana mai aikin ka kai. Ka sa manyan shaddan riguna, ka sa a bayan motanka kana yawon kwarom, shine aikin yi? Ka je gidan hajiya yau, ka je wajen alhaji wancan, kai ne mai aikin yi? Yau an sa wannan riga mai aska, gobe an sa wannan, yau an sa wannan zana, kai duk rayuwanka a jin daɗin duniya kwambo, shikenan kai ne mai aikin yi. Wato mu da kake garma da yar wannan yar riga da yar hula riyal 1 ne, wato ne mu bamu da aikin yi ko? Kai ka sani inda waɗannan abubuwan suna burge ni, wallahi in ka sa ɗaya dan sa 100, wallahi dan sa 100, wallahi dan sa 100, wallahi dan sa 100. Kuma ba wanda zai ɗinka mun, ni zan ɗinka ma kaina. Dan ni ba su ne a gabana ba, ni wala ma ɗauki su a bakin komai ba. Ni na san farko na ƙasa, ƙarshe na ƙasa, to me kuma duniya? Eh, duniya. Na gaya muku wani sahabin manzo Allah da ladda na zo sai da na yi kuka a nan saboda tsaban tausayi. Wallahi sai yasa tarihin wannan bawan Allah ban cika karanta yau, duk lokacin da na zo karanta shi wallahi sai hawaye ya zubo mini. Musulunta fa yi fa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun sani ko? To mu je gaba kawai, ya isa. Tunda kun sani ya isa. Alaikum salam. Eh, na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cibiyar jinya ta Salaf Islamic Medicine Center a wannan gari na Bauchi, a wannan jiha ta Bauchi, a wannan ƙasa ta Najeriya, a lambar waya kamar haka: 08026235125. Lambar da muke faɗa kullum cewa mun fi buƙata a yi wasiƙa akan bugo wayan saboda ƙarancin lokaci. Wani lokaci zaka buga ka ji ba ɗauka ba, sai dai daga baya. A daidai yanzu nan muna gabatar da neman taimako ne ma wata baiwa Allah wanda ga ta nan kuna ganin ta, wanda Allah ya jarabce ta da ciwon kansa na nono, wanda ciwon ne ya kai shekaru 3 yanzu a jikinta. Wannan yarinya da mai wannan matsala da kuke gani sunanta Bariya Abdulhamid, tana nan a cikin garin Bauchi a unguwan Gwallaga kusa da kasuwan Wunti. Sunan babanta Abdulhamid Abubakar, wanda yanzu haka ya kai shekara 27 da rasuwa. Ita wannan yarinya a yanzu tana da shekaru 29 a duniya, wato tun tana shekara 2 babanta ya rasu. Sunan mahaifiyarta Ummu Kulsum, wanda suke ce mata Kaltume Muhammad, wanda ita ma ga mun tare da ita, za ku ji bayanin da za ta yi.
Assalamu alaikum. Ni ne mahaifiyar wannan yarinya Bariya mara lafiya. Rashin lafiyar nan dai shekara 3 kenan. Muna fama har yanzu Allah bai kawo sauƙi ba, ƙarfi ya ƙare. Shi yasa muke neman taimako. To Allah zai sa a taimaka mu.
Ni ne yayanta, yayan wannan yarinya, ubanmu ɗaya. To, ita ne kuma auta a cikinmu. An bar mu, babanmu ya rasu ya bar mu 23 ne. To, mun yi jinya, mun yi jinya, abin ya gagara. Shi ne muke neman taimako. Allah ya wuce mana al'amarin.
Cikin ikonsa ya jarabi wannan bayan Allah da wannan ciwo yadda kuke ganin shi nan, gashi nan ba abin da za a ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bata lafiya. Gaskiya bisa bayanan da suka yi bayan sun same mu a wannan cibiya ta jinya muka tattauna da su, to gaskiya akwai ƙarancin kuɗi da ƙarancin mataimaka, domin sun bayyana mun cewa daga wancan karan zuwa yanzu duk abin da yake hannunsu sun ya ƙare. Masu taimaka musu ma gaskiya na wancan karan sun yi iyakan ƙoƙarin su, ba sun hana ba, amma al'amuran ya ƙare, an dai rasa ya za a yi. Yau da nake magana kwanan wannan yarinyar 9 a hannuna. A zuwansu na farko kun ga yadda yanayin ciwon yake, Muka sa ta a mataki a ƙarƙashin Islamic medicine, muna jinyar wannan kansan da ciki da na waje. Yau kwana 9, kun ga ci gaban da aka samu, ga yanda jikin yanzu ya zama. Amma dai muna kai da ni da yan uwana, ba ni kaɗai ba, suna bani shawara ga abin da ya kamata a ci, ga abin da ya kamata a shafa, ga abin da ya kamata a yi magani da shi. Amma gaskiya ƙarfin wayannan bayan Allah ya ƙare. Wannan yasa suka roƙe mu cewa mu taimaka, suka ce don girman Allah mu ga alfarman wannan wata ta Ramadana. Yau muna 18, za mu nan da kwana ɗaya ko biyu za mu shiga goman ƙarshe mai albarka, mu gaya ma 'yan uwa bayan Allah cewa suna da buƙatar taimakon su, suna da buƙatar taimakon ku. Don haka za ka iya zuwa, za ku iya zuwa a kai ka inda aka kwantar da wannan yarinya, ka ga yadda jikin yake, ka musu taimakon da za ka iya. Domin mu karan kanmu na abin da muka nema a matakin farko ma sun gagara bayarwa. Muna musu ne iyaka abin da za mu iya kafin a je mataki na gaba ko zuwa asibiti na gaba. Wanda yake nesa ba zai iya zuwa ya gani da kanshi ba, ko akwai buƙatar ya taimaka, to zai yi amfani da wannan lamban wayan da muka bayar kaɗai, sai ya mai da ita Moniepoint. In ya mayar, zai ga ta bashi Abubakar Salaf Bauchi, to zai iya sa taimakon shi. Amma in ya taimaka, ya rubutu a wasiƙa, saboda wannan lamba account muna amfani da shi masu jinya, ba wannan yarinyan kaɗai ba, akwai jama'an da masu yawa. Don haka abu ya shigo, mu san cewa na mai kansar nono ne ko na mai matsala kaza. Muna fata Allah ya ba ku ikon taimaka. Kun ga dai halin da suke ciki. Wannan waje ne da ba a dogon magana, amma da zan gaya muku halayen da wa'annan bayan Allah suke ciki, gaskiya za ku tausa. Muna fata Allah ya ba da ikon taimakawa, kuma ƙofa buɗe yake. In ka zo wannan cibiya, za mu kai ka inda aka kwantar da wannan yarinya, ka gani wa kanka domin ka taimaka wa nan bayan Allah. Allah ya ba da ikon taimakawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.